Wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine bidiyo na uku a game da importation. So da farko, kamar tambayan da wasu suka yi akan cewa na ce za ka ga wannan price ɗin da muke gani a wajen kaya a nan ba shine actual price nashi ba. Ya akwai asalin price nashi da za mu gani, so wanda kuma ban nuna hakan ba. So misali, abin da nake nufi yanzu, misali bari mu nemi wani abu. Kaman yanzu mu ɗauki wannan wandon. Price ɗin shi gashi a nan ya nuna 4,400 da naira 14. Price ɗin shi kenan inda ya nuna a nan. Yanzu mu ɗauka misali muna so mu saye shi. So a nan gashi nan still wannan price ɗin yake nunawa ko? So yanzu a nan mu dinga duba price ɗin gashi nan. Yanzu ga colors ɗin da suke a ƙasa. Waɗannan colors ɗin guda huɗu, ga black, ga cotton color, ga kuma white, ga wannan kuma red. So yanzu mu ɗauka mu ce black ɗin za mu saya. Yauwa, so nan inda ya nuno nan, kaga yanzu mu ɗauka black za mu saya. Kun ga price ɗin ɗaya ne, shi ma haka, shi ma haka. Yauwa, to duka waɗannan price nasu ɗaya ne. Shi wannan price ɗin, colors ɗin baya canza price. Yanzu bari mu ɗauka size. Ga size nan, ga 28, ga 29, ga 30, ga 31. So bari mu ɗauki 38. Gashi nan duka the same price, the same price. So yanzu za ka ga, ka ga ba, sai mu zo nan mu duba. Gashi nan sun sa shipping price 6,000. So kun ga a nan kuɗin shipping ɗin ma ya fi na wandon yawa. So sai ka zo ka taɓa kan shipping price ɗin. Za ka gani. Kaga gashi nan misali nan ya nuna cewa shipping price mafi ƙaranci shine 6,470. Nan kuma in kana so ya zo da wuri za ka biya 30,000. So kaga wannan hauka ne. So yanzu misali a ce muna so a wannan price ɗin ya rage, a rage mana wannan price ɗin na shipping price ɗin nan. So sai mu zo, kaga yanzu bari in gani. Mun riga mun yi marking, za mu iya ɗaukan wannan hoton. In muka ɗauki wannan hoton yanzu, so a misali muna son guda ɗaya ne, sai mu koma baya. Sai mu koma baya. Idan mun dawo baya sai mu zo mu duba ina ne asalin shi wannan kamfanin, wane kamfani ne yake da waɗannan kayan. Wane kamfani ne yake da waɗannan kayan. So sai mu zo mu duba, gashi nan NND Clothing Store, NND Clothing Store gashi nan shine kamfanin kayan. Nan kuma mun ga review nashi ya yi mana, an yi rating ɗin shi wajen 5.0 ya yi. So nan kuma review gashi nan, sai mu duba mu ga me mutane sun saya ko mutane ba su saya ba. Gashi nan wannan ya saya. So sai mu zo nan sai mu shiga kamfani ɗin. Sai mu shiga kamfani ɗin gashi nan sai mu duba. So gashi nan za mu duba, idan mun duba mun gani, mun ga lalle wannan kamfanin ya cancanta mu saya. Kun ga iya abin da suke yi kenan, clothing. Kun gani wanduna ma sun fi yawa a abun nan ɗinsu. Yanzu muka zo all items za mu ga the same kayayyakin da suke yi su ɗin ne wa'annan. Ba sa wasu a kayayyaki bayan wa'annan. So yanzu a misali muna so mu samu price ɗin wannan kayan a rage mana shi ko kuma shipping ɗin. Shipping ɗin shine most important, shine ake ragewa. Sai mu zo nan inda aka sa customer seller, customer seller sai mu danna. Sai mu danna wajen inda aka sa, ok, contact seller ne kai, contact seller. Nan inda aka sa contact seller sai mu taɓa. So sai a nan kawai direct za mu zo mu rubuta, mu yi chatting direct. In ka zo yin chatting da su, da Allah kada ka tsaya wani cewa "Hello, how are you, how business, how", no, kawai direct "Hello."
Gashi nan abin da na sa: "Hello, I want to buy, I want to buy." Okay, ban sa buy ɗin ba. "I want to buy jeans but shipping price is too high." Kawai sai in tura. Da ya duba zai gani. Idan ya gani, kaga yanzu on read, gashi nan. Da ya reading zai gani za mu yi solving wannan problem ɗin. Zan gaya mai inda za a kawo min kaya. Daga nan zai gaya min shipping price ɗin da ya kamata in ba da. Wannan ya yi yawa. So wannan shine yadda za ka nemi ragi na shipping price naka. So da zaran sun turo ma da feedback, yanzu misali bari ku gani. Bari in koma home. Ku duba yanzu nan duk messages ne da ake ta tura mun wanda na riga na yi chatting da su. Gashi nan. Za ka gashi nan 31 wanda ban ma riga na buɗe ba. Da ka musu magana direct za su zo su baka amsa. So in ka ga nan gashi order waɗanda na riga na yi order akwai two messages, activity kuma gashi nan wajen 27 messages. So yanzu nan da ka riga ka yi ka duba ka ga kayan da ya maka, so za ka yi chatting ɗinsu ne idan shipping price ɗin ya maka tsada. Amma a haka yanzu misali bari ku gani, bari mu taɓa wani abu wanda zai zamanto akwai categories na wannan abubuwan da yawa wanda za mu ga yanayin da price ɗin yake canzawa. So yanzu kamar misali ina dubawa ne in ga menene zai zama yana da categories da yawa. So kamar wannan, ga wannan yanzu 'yan abubuwan nan su cotton finger, su ga sunan brush da mene mene. So yanzu misali a ce mun gan shi yayi za mu siya. Gashi nan akan kun ga a nan yanzu ka ga price ɗin is very low, 561 naira. So a ce muna so mu siya, za mu zo mu duba menene da menene a ciki. Gashi nan in kana so ka ga menene da menene a ciki za ka iya yin down, za su nuna maka asalin hoton. Gashi nan ga head brush, ga comb, cotton finger, ga su nan dai abubuwa. Wannan kamar irin abun da ake ɓare wani abu ne da shi. Ga su nan, ga wani scissors ɗan ƙarami. Misali mun ga wannan muna so mu siya. So sai mu zo mu duba muyi sourcing a kai, mu fara yin sourcing a kai. Ya ne me aka rating ɗin shi? 5.0 yayi. Yana da rating mai kyau. Delivery fee gashi nan inda suka sa misali. Sai mu duba mu ga akwai free shipping ko kuma babu. 2000 gashi nan. So wannan na nuna mana yadda za mu yi mu nemi ragi na shipping ko. So mun zo mun duba kamfanin Baby's Gift Store. Baby's Gift Store gashi nan sunan kamfanin kenan. Sai mu duba mu ga shin wannan kamfanin da abubuwan da ya ƙunsa kayan yara ne ko kuma akwai abubuwan da ba kayan yara ba. So kun gani? So duka za mu ga kayan yara ne abun ya ƙunsa. So yayi. Eh, lalle wannan muna so mu siya. So sai mu zo mu taɓa wannan ma. To ga colours ɗin da suke daga wannan pink ɗin sai kuma wannan blue ɗin. So kun gani? Yanzu idan kuka duba price ɗin a wannan pink ɗin 561, amma a blue ɗin nan in muka taɓa sai muga 575. So amma kuma za mu ga in muka duba duka items ɗin da suke cikin wannan su ma suna cikin wannan the same. So kawai amma za mu ga price ɗin nan ya bambanta. So wannan shine yanzu mun gane wannan. Abu na gaba da za mu gane shine misali ina so in sayi kayayyaki da yawa, bari in nemo abin da yake free shipping. Yauwa, kamar wannan kit bags ɗin. So ga shi nan shi wannan free shipping ne. Ga irin abubuwan da suke ciki. Yanzu misali bari ku gani. Ina so in nuna mana wani abu ne kowa ya natsu a nan. So yanzu wannan idan muka taɓa, yanzu misali muna so mu yi shipping ɗin wannan. Mun riga mun yi sourcing, mun yi bincike, mun gane cewa eh, wannan yana da kyau, ya kamata mu saye shi. So sai mu zo mu taɓa wannan blue ɗin muke so ko kuma abun nan. So ga colours ɗin da suke akwai. In muka lura nan ga shi free shipping ne kuma adadin kuɗin 5,516. Yanzu misali muna so mu sayi wannan. Muna so mu sayi wannan blue ɗin. Ga shi an sa mana free shipping. So nan kuma only eight left. Guda abin da suka rage guda takwas ne kawai suka rage. Sai misali mu ce muna so mu sayi guda biyu. Kun ga dai nan free shipping ne ko?
Kuma gashi nan guda ɗaya aka sa, shine aka samu free shipping. So yanzu idan muna so mu sai guda biyu, in muka danna plus, ga sign plus nan, sai mu taɓa shi. Kun ga ya zama guda biyu, guda huɗu, guda biyar, guda shida. So duk da haka free shipping ne. So akwai abin da nake so in nuna mana. Wani items ɗin idan ka siya, idan guda ɗaya ne zai zama free shipping ne, amma da ka adding wani ya zama guda biyu, sai ka ga sun sa maka za ka biya shipping akan wannan. Shi nake so in samu. Yauwa, ga wannan na samu. Kamar wannan misali idan muka gani, shi ma free shipping ne. So yanzu bari mu sa plus one ya zama guda biyu. Kun ga still free shipping ne. Bari mu ƙara ya zama guda uku, shi ma free shipping ne. To da zarar mun ya kai guda huɗu, za a nuna mana wannan abin ba za mu iya sayan shi a free shipping ba, sai mun ba da kuɗi. Gashi nan za a kawo mana ƙwara huɗu. So idan muna so ya zamanto an mun sayi koda guda 10 ne ba tare da mun ba da wani shipping ba, sai mu bar shi a guda uku. Tunda guda uku free shipping ne, sai mu zo mu sa add cart. Gashi nan add to cart ɗin nan. Da ka taɓa add to cart, shikenan wannan item ɗin ya zauna a cart ɗinka. Yanzu mun ɗauka kaman ka ɗauki kwando ka shiga da shi supermarket kenan. So ka shiga da shi supermarket, kana ɗauko kaya kana sakawa, sai mu adding. Da zarar mun taɓa add to cart, to ya zauna a wannan cart ɗin. Sai mu je mu ƙara nemo irin wa'annan ɗin wanda ya zama free shipping, shi ma sai mu ɗauki adadin abin da za a iya kawo mana shi a free. So sai mu zo sai mu adding a cart har mu samu adadin abin da muke so. Ko in mun tashi biya, sai mu zo mu sa buy, buy, sai mu taɓa add cart ɗin. Idan mun taɓa add cart, yanzu misali mu za mu biya abubuwan da suke cart ɗinmu. Gashi nan akwai items guda huɗu a cart ɗinmu da na taɓa kan shi. So kun ga wa'annan items ɗin ga su nan duka free shipping ne, amma kuma da wannan da wannan da wannan duk abu ɗaya ne. So yanzu kuma gashi nan idan za mu biya wa'annan kayayyakin, kawai za mu zo za mu biya su ne duka a free shipping ɗin. Duka a free shipping za mu biya su. Amma inda mun ta maimaitawa ne, wannan mun adding ɗin shi da wannan, za ku ga ba zai yiwu su kawo mana shi a free shipping ba. So shikenan, in za mu biya sai mu zo kawai mu danna all ɗin nan, gashi nan. Shikenan kawai sai za su gaya mana ga adadin kuɗin da za mu biya. Duka wayannan items ɗin ga su nan. Wata riga ne wannan, abin nan rigan bacci, ga wannan socks ɗin na yara duka kun gani. So sai mu zo kawai gashi nan duka adadin kuɗin 4,711. Kawai sai mu sa duka za mu biya, sai mu sa check out ɗin nan. Shikenan kawai sai mu biya wa'annan kayan. So wannan bidiyon za ku ga abubuwan da muka faɗa a ciki. So abin da nake so in nuna mana shine yanda ake yin searching na kaya ta kyamara da kuma ta search bar. Amma kuma wayannan wasu abubuwa sun sa ban bidiyon ya yi tsayi. Bari mu yi shine na gaba, zai zamanto shine bidiyo na huɗu.